Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara haɗa mu a wannan lokaci, a wannan rana ta Alhamis, 7 ga watan 5, miladiya 2026. Kamar yadda sanarwa ta gabata, insha Allahu a daidai wannan lokaci muka yi alkawari za mu saki saƙo zuwa karnuka na Yahudawa da ‘ya'yansu Wahabiyawa, wato ‘ya'ya a gurinsu uban daba, da karnukansu da aladunsu da ɓerayensu da duk ‘yan iskansu dai, insha Allah za mu saki saƙo a gare su a daidai wannan lokaci. Sai dai kafin mu shiga saƙon, sabida yanayin yadda gari ya ɗibauce, social media ta shiga wani yanayi, an rikita kwakwale na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allahu za mu fara kawo wani ɗan saƙo a cikin 'yan mintuna 5 zuwa 7 littasliya, wato don haƙurƙurtar da masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum idan ka gaya mai masoyinsa ka sallame shi. Da zaran ka gaya mai waye manzon Allah, ka gaya mai siffofin manzon Allah, ka gaya mai halayen manzon Allah, sai ka ƙara mai nutsuwa akan nutsuwa. To shi yasa saboda ƙara haƙurƙurtar da ‘yan uwa a bisa ɗimuwa da karnukan wahabiyya suke ta ƙara jefa wa mutane, to ‘yan uwa, ku zo mu haɗu a cikin masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ɗauko ɗan ƙaramin littafin nan wanda muke koyawa yaranmu a makarantunmu na Islamiyya, wato Siratun Nabi, wadda muka fi sani da mai darasi darasi. To akwai darasi na biyun ƙarshe wanda ya taɓa siffofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa halayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya taɓa wani ɓangare na mu'ujizozin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine mabuɗin karatunmu na yau. Malam ya ce a cikin wannan darasi, darasi na 34 a cikin wannan littafi, ya ce shama'iluhu sallallahu alaihi wasallam wa sifatuhu sallallahu alaihi wasallam wa mu'ujizatuhu sallallahu alaihi wasallam. Wato shama'iluhu, ɗabi'unsa, wa sifatuhu, da siffofinsa, wa mu'ujizatuhu, da shashin mu'ujizozinsa sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce ittasafa sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya siffantu bi jami'i sifatil kamal, daga baki ɗayan siffofin cika. Duk wata siffa wacce ta cika ce, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da wannan siffa. Duk wata siffa wacce ta naƙasu ce, to babu wannan siffar, babu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine malam ya ce ittasafa sallallahu alaihi wasallam bi jami'i sifatil kamal, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya siffantu daga baki ɗayan siffofin cika, alhamida, siffofin na cika kuma ababen godewa. Wato duk wata siffa zamima, abar tuhuma, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba shi, babu wannan siffar. Duk wata siffa wacce ta abar a gode mata ce, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai bar wannan siffar ba sai da ya siffanci da ita. Fa kana ashaddu nasi haya'an, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance shine mafi tsananin mutane a wajen kunya, wato ya fi kowa jin kunya. Har malamai suna buga misalin kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya fi budurwa wacce aka kai ta ɗakin mijinta To ya fi ta kunya, amma budurwa irin ta da, kamar yadda malam yake yawan faɗa, saboda tsabar kunyarsa na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashaddun nasi haya'an wa aksaruhum adaban, kuma ya fi kowa ladabi a cikin halittar Allah. Washtahara baina qaumihi, shi yasa ma ya shahara a tsakanin mutanensa tun yana Muhammadu, kafin ya zama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wato tun kafin shekarun annabta, wato ƙasa da shi bayan shekara 40 kenan. To tun a wannan lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shahara a tsakanin mutanensa bin nazahati, da kyawawan halaye. Haka bayan kasancewarsa annabi, haka ya ɗora bin nazaha, da kyawawan halaye, wal ƙarami, da girma, waz zaka'i, da kaifin hankali. Irin wannan kaifin hankalin ne ya gwada shi lokacin yana shekara 25, lokacin da Quraishi suka so su yaƙi akan ɗora Hajarul Aswad, ya nuna wannan kaifin hankalin nasa. Wattawadu'i, haka yake da ƙasƙantar da kai. Aminan, amintacce, tun kan ya zama annabi mutanensa suka sa masa Muhammadul Amin. Wafiyan, mai cika alƙawari, bai taɓa ɗaukan alƙawari ya cika ba. Afifan, mai kamewa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kaɗan kenan daga ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sifatuhu, shashin siffofin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kana ahsanan nas khuluqan, ya kasance mafi kyan mutane a wajen ɗabi'a. Jamilar sura, ya kana ahsanan nasi khalqan, ya kasance mafi kyan mutane a wajen halitta, wa khulqan, da wajen ɗabi'a. Jamilar surati, mai kyakkyawar sura, na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abiyadal launi, mai farin launi, mushraban bi humratin, amma kalar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba irin fari ne fat mara kyau ba. Saboda haka farin nasa Allah maɗaukakin sarki sai ya cuɗanya shi da jaja-jaja, an ka gani dole sai ya burge ka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajal ainaini, mai gada-gadan idanuwa, aqnal anfi, mai maɗaukakin karan hanci, ba zololo ba, ba kuma fimfime mai irin na nufawa ba. Da miƙawa shine mai kyautar da in yi wa mutum kyautar har sai ya gigice. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taluhu alaihi sima'ul waqari, duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gifta, to alamomin nutsuwa suna tabbata a gare shi. Wala haibati, da alamomi na kwarjini. Wa kanatir ra'ihatu tayyibati sifatuhu, da daɗan ƙanshi shine sifar manzon Allah. Wato in ya wuce layi, ko ba ku haɗu ba, in ka wuce layin sai ka gane manzon Allah ya wuce. Wa in lam yamassa ɗiban, kuma ba turare ya shafa ba, turaren natural ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shashin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'jizozin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna da yawa. Yana daga babbar mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alquran allazi a'jaza bulagha al-arab, wanda ya gajiyar da masu fasaha, masu balaga na Larabawa, bi fasahatihi, da fasaharsa. Wa min mu'jizatihi, yana daga mu'jizozin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inshiqaqul qamari, tsagewar ƙasa, tsagewar wata. Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin suratul qamari, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. To yana daga mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsagewar wata. Wa nab'ul ma'i min baini asabihi, yana daga mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bubbugowar ruwa daga tsakanin 'yan yatsunsa. Akan hannun manzon Allah sallallahu aka fara ganin samfurin famfo, ko ba a guri ɗaya ba. Akwai lokacin da aka rasa ruwan yayi wannan, kuma akwai lokacin da ana yaƙin Tabuka, shi kuma akwai ruwan, sai dai idan ruwan dan mitsitsi ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ɗibi ruwa ya wanke fuska, ya ɗibi ruwan da ya wanke fuska ya watsa wa gurin nan da ruwa yake bulbulewa, sai ga inda ruwan yake bulbulewa ya fashe, fa ruwa ya dinga zuwa. Wa'inda suka je yaƙin Tabuka kusan mutum 30,000, kowa ya amfani da wannan ruwa. Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Wata kasiru ta'ami, yana daga mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawaitar abinci, abinci dan kadan yayi addu'a ya yawaita, kamar yadda Sayyidina Umar ya nema a lokacin yaƙin Tabuka. A lokacin yaƙin Tabuka Sayyidina Umar ya nemi cewa, ya Rasulullah, kar ka bar sahabbai su yayyanka raƙumansu domin ƙarancin abinci. Ka kira, ka yi kira a cikin tawaga, in akwai mai abinci ko yaya yake ya kawo shi, kai mai addu'a, ya Rasulullahi, ya ƙaru, kowa ya ɗiba. Sai di Umar ba shi da shakkun haka za ta faru in manzon Allah yi, shi yasa ya nema, ko manzon Allah ya ce to, kuma aka yi hakan, abinci ya waita. Sannan a cikin Bukhari in an duba akwai lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sai akuya, suna tare da wasu wata, suna tare da jama'a wajen su 100, ya sai, aka sai akuya guda ɗaya aka yanka wannan akuyar, aka ɗauko hantar akuyar aka gasa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya wannan hantar addu'a, sai da duk mutanen nan suka ci hantar suka koshi, kuma hantar bata ƙare ba. Kuma sannan aka ci naman shi ma aka koshi bai ƙare ba, aka cika katuwar kwatanniya aka ɗora akan raƙumi aka ci gaba da tafiya. An sare wani hannu, fata ce take jale-jale, kawai ya haɗe kamo ƙashin ya haɗa ya yi tofi ya ce jeka. An cire wani ido ya mayar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zawil ahati, wa shifa'ul marada, da warkar da marasa lafiya, wa zawil ahati, da ma'abota cutuka daban-daban. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan saƙon ku ne. Wannan saƙon ku ne. Saboda haka yan uwa ku duba tsaf, wanda ji na ce wannan sako ne na masoya manzon Allah. To a daidai lokacin da nake wannan saƙon ya ka samu wani tsinan nan yayi zagi. Kaga baya cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sako ne na masoya manzon Allah. Yanzu duk inda masoyin manzon Allah yake yaji mun karanta wannan darasin, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya ji daɗi. Wallahi sai ya ji daɗi. Amma kuma a daidai wannan lokacin maƙiyin manzon Allah wallahi sai ya yi zagi. Amma sun yi ko? To ai za su yi ne, ai sanin hali. Sai sun yi wallahi. Kaga dai siffofin manzon Allah makaranta, to wallahi sai sun yi zagi. To shi yasa muke kira ga ƴan uwanmu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka ƙi yin wani abu saboda kar maƙiyin manzon Allah ya zage ka. Wallahi tallahi ko me zaka yi sai ya zage ka. Saboda haka an ka sa gaban ka gabas tafi, in uban zagi zai yi, in ka ga dama in ka juyo ka ce to naka uban ka zaga, ka ci gaba tafiya. Amma wallahi duk abin da zaka yi sai yayi zagi. Yanda gashi mun karanta siffofin manzon Allah da ɗabi'un manzon Allah da mu'jizozin manzon Allah, amma wani ɗan shaidaniyar yayi zagi. To kaga gwanda in mun karanta nan mu mangare shi kawai a wuce wajen. Wannan shine magana. To yan uwa, bayan wannan sako na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yan uwa mu sani, mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gata ne a gare mu ta kowanne ɓangare, tsari ne a gare mu ta kowanne ɓangare. Kasancewar mu a cikin al'ummarsa, to gata ne Allah ya mana ba dan mitsitsi ba, gata ne Allah ya mana babba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibuhum wa hum yastaghfirun. Cewa Allah maɗaukakin sarki bai kasance mai azabtar da al'ummarka ba ka alhalin kana cikin su, ya Rasulullah. Kana cikin su, duk laifin da za su yi wallahi Allah zai daga musu kafa. Haka mutukar suna istighfar ko bayan fakuwarka daga cikin su, in suna istighfari Allah madaukakin sarki zai daga musu kafa, ba za a halakar da su irin yadda aka halakar da al'ummatan da suka gabata ba. Sannan kuma daman mu a wajenmu, mu a fahimtar mu, al'anbiya'u ahya'un fi quburihim yusalluna, annabawa rayayyu ne, suna nan a cikin kaburburansu suna yin sallah. Saboda haka mun sar mutukar mun makalkale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki zai mana afuwa a cikin dewa abubuwanmu. Muna roƙon wannan sassaucin daga Allah, ba don mu ba, alfarmar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa A cikin wani hadisi yake cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Rayuwata alkhairi ne a gare ku, wafati na ma bayan na yi wafati na faku daga cikin ku alkhairi ne a gare ku. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce tahdisuna wa yuhdathu lakum wa wafati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum fama ra'aytu min khairin hamidtullah alayhi wa ma ra'aytu min sharrin istaghfartu lakum. Rawahu al-Bazzar wa rijaluhu rijalu sahih. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce hayati khairul lakum, rayuwata alkhairi ce a gare ku, haka nan wafati na alkhairi ne a gare ku. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bujuro min da ayyukan da kuke yi bayan wafati na, za a dinga bujuro min da ayyukan da kuke yi. Duk lokacin da na ga an bujuro min da wani aiki naku mai kyau, sai in gode wa Allah, in ji Annabi Muhammad, sai in gode wa Allah. Idan kuma na ga an nuno mun wa ma ra'aytu min sharrin, in kuma na ga an nuno mun wani aiki naku mara kyau wanda kuka yi kuskure kuka saba wa Allah, istaghfartu lakum, sai in neman muku gafara a wajen Allah. Ana jina? Bayan wafati na, in aka bujiro min da aikin ku mai kyau, sai in gode wa Allah in ji daɗi. In aka bujiro min da saɓanin aiki mara kyau, sai in neman muku gafara a wajen Allah bayan wafati na fa. Bayan wafati na sai in neman muku gafara a wajen Allah bayan wafati na, in aka bujiro min da aikinku da kuka yi, amma kuma aikin mara kyau, saɓanin abin da na umarce ku da shi, amma kuma kuna nan a nawa musulmi muminai masoyana, kuma sai aka samu sa'a, rashin sa'a, sai kuka yi ba daidai ba. Tunda mu a gurinmu duk cikar mutum, duk matsayinsa, in dai ba annabi ba ne, zai iya laifi. To sai wannan abin, wannan insaniya sai ta motsa, sai kuka yi laifi, to za a bujuro min da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce to in na ga ba mai kyau ba ne, sai in neman muku gafara a wajen Allah, sai in neman muku gafara a wajen Allah. Rawahul Bazzar, Bazzar ne ya rawaici wannan hadisi. Yan uwa, mun kiyaye wannan hadisin? Mun kiyaye wannan hadisin? To in dai mun kiyaye wannan hadisin, to bari mu shiga mangara. Yagwa, a saka min Duna dan gidan Iro jikan Garba Bakadiri. A sa mun Duna dan gidan Iro jikan Garba Bakadiri. Bakadiri kuma Banife ba Abul Wafa Kakisu. A sa min shi.
Allah ce mana yi a cikin Alkur'ani walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, da cewa su mu'minai musulmi za su zalunci kawunan su ta hanyar yin zunubai da yin laifuka da yin abubuwan ba daidai ba, ja'uka, sai suka zo wajen ka ya Rasulullah, da suka zo wajen ka sai suka nemi gafara Allah, fastaghfirullah, suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sa baki a wajen neman musu gafara a wajen Allah. Ba manzon muke neman ya gafarta mana ba. An ga wani ya ce Annabi ina neman ka gafarta min, kai mai uzuri, wata bai gane me ake faɗa ba, me ake so a faɗa ba.
Wai kalmar walau annahum iz zalamu anfusahum, walau annahum, da a ce su, kaga annahum ɗin nan damirin yana koma zuwa ga wasu ko su waye waɗannan?
Ba kalma za ka
Munafikai ne ba.
Aya za ka
Amma Allah sai na ji bawan Allah ne yana ta tafka mu'mini a wajen, ana magana da munafikai kana tafka mu'mini, yana cewa waɗannan mu'minan, yana ta dagewa. Sai na ga cewa lalle waɗannan mutanen ashe Ahlus sunna da suke ta kayya kayya da su, su faɗa su faɗa, akwai matsala.
Abokanan babanka ne.
Wato matsalar da take akwai shine yanda Ahlus sunna suke fahimta Alqur'ani da nusus na Alqur'ani, su kuma ba haka suke fahimta. Wani lokacin su suna fahimta ne da ra'ayinsu, suna fahimta ne da molanka, amma su Ahlus sunna suna fahimta ne da hasken maganganu na magabata sannan.
Yawwa, to shikenan. Yawwa, yan uwa, kun ji zancen Duna dan gidan Iro ko jikan Garba Bakadire Banife? Kun ji abin da yake faɗa? Wai nan abin da ya tayan mai da hankali, malam yana faɗakar da mutane cewa idan mutane sun yi laifi su kama ƙafa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wajen Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu zunubansu. Malam har yake ƙara nanatawa, ba ca za ku yi Annabi Muhammad ya gafarta muku ba, a'a, kama ƙafa za ku yi da shi a wajen Allah domin shi ya isa. Mu kuma san ba mu isa ba, amma shi ya isa.
To tunda ya isa, to a kama kafa da shi a wajen Allah maɗaukakin sarki ya gafarta zunuban nan. To inda hankalin Duna ya tashi shine malam ya ce da cewa muminai musulmai, da cewa muminai musulmai za su yi laifuka sai su zo wajen ka ya Rasulallah, akan me za a ce muminai, akan me za a ce musulmai? Ai ayar a iyakan munafukai take magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai yake maganar wai damirin ga wai daman duniya san damiri ba shi muka riƙe ba ne a nan akan kalmomi na su shakawu su waye, ba shi muka riƙe ba ne a nan, muka magutsa, muka tattauna, muka tamalmala, kuma har yau bai ƙara motsi ba, har yau bai ƙara cewa komai ba. Wai daman ya san damiri, daman ya san damiri. To shikenan, to inda Allah maɗaukakin sarki ya kama shi sai ya ce su suna fahimtar Alƙur'ani ne da fassarar magabata. To mu tafi wajen magabatan, ba yake nan ba? Mu tafi wajen magabatan, mu tafi wajen magabatan. Daga cikin magabatan nan akwai Ibn Kasir. Ibn Kasir ɗaya ne daga cikin almajiran ɗan Taimiyya. Duk da dai shi wannan Duna, duk da shi Duna yana da ɗage da su, yana da ɗage da yawa, yana da ɗage da yawa, tunda ɗage ya gano ya fi uban shi fahimta, ɗage ya gano ya fi uban uban shi kakan shi fahimta, ɗage ya gano ya fi abokanan ubansa fahimta. To ɗagen Duna tana neman ta ce ya fi su Ibn Kasir ma fahimta. To amma dai ya ce suna fahimtar Alƙur'ani ne da fassarar magabata. To shikenan, tunda da fassarar magabata kuke fahimtar Alƙur'ani, me Ibn Kasir ya ce akan wannan izzalamu anfusahum ɗin nan? A daidai nan izzalamu anfusahum, me Ibn Kasir ya ce? A tafsirin Ibn Kasir ya ce qawluhu ta'ala walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Sai Ibn Kasir ya ce yurshidu ta'ala, yurshidu ta'ala, ay yurshidu Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana shiryar da su. Yake shiryarwa? Al-usata, al-usata masu laifi, wal muznibina, da masu yin zunubai, idza waqa'a minhumul khata, idan laifi ya afku daga gare su, wato suka saba wa Allah, wal isyan, idan suka yi laifi, an ya'tu ila rasuli, su zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa yastaghfirullaha indahu, sai su nemi gafarar Allah a wajen manzon Allah, wa yas'aluhu, sannan su roƙi Annabi Muhammadu. Ga wani shashashan can shi ma yana ya ce baya roƙon annabi, shi baya buƙata. Ya ce su roƙi Annabi Muhammad yayi me? An yastaghfara lahum, ya neman musu gafara a wajen Allah. Ibn Kasir ya ce to fa innahum, to su masu laifi, masu zunubi, idza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, taballahu alaihim, Allah madaukakin sarki zai gafarta musu, wa rahimahum, zai gafarta musu. Shine ma Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima a ƙarshen ayar. Wannan kalmomin Ibn Kasir ne a cikin tafsirinsa, tafsirin nake karantawa. Sannan Ibn Kasir sai ya kawo kisan nan ta Utubi, sai ya kawo ta a daidai wannan lokacin. Shi Utubi wani bawan Allah ne. Wani abu ya faru bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kwana 3, kamar yadda Ɗabari ya faɗa. Shi mu karanta nassin saboda ya zamani ya zama wani iri, to mu karanta nassin yadda shi Ibn Kasir ya ce wa qad zakara jama'atu.
Ibn Kasir ya ce jama'a da yawa sun ambata, minhum, daga cikin su ash-Sheikh, akwai ash-Sheikh Abu Nasr bin Sabbaq fi kitabihi ash-Shamil al-Hikayat al-mashhura an al-Utubi. Yace ita wannan kisa ita take, yace kuntu jalisan inda kabarin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na kasance a zaune a wajen kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa jaa arabiyyu, sai wani balaraban kauye yazo. Fa qala, sai yace assalamu alayka ya rasulullah. Bayan fa wafatin manzon Allah, yace assalamu alayka ya rasulullah, aminci ya tabbata a gare ka ya annabin Allah. In ji wannan arabi, aminci ya tabbata a gare ka ya annabin Allah. Yace sami'tu Allah, naji Allah madaukakin sarki ya kulu yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Inji balaraban kawai, yace naji Allah ya faɗi wannan ayar. Wa qad ji'tuka mustaghfiran, saboda haka ya rasulullah na zo maka halin kasancewa ta mai neman a gafarta mu, mustashfi'an bika, ina neman ceto da kai, ila rabbi, a wajen ubangijina. Summa an sha'a ya ƙul, sannan ya rera wasu baitoci ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wafatin manzon Allah ake wannan fa. Ga baitocin nan, yace ya khaira man dufinat bilqa'i a'zumuhu fataba min dibihin alqa'u wal akmu nafsil fida liqabarin anta sakinuhu fihi al-afafu wa fihi al-jud wal karam. Inji balaraban kauye, yace ya khaira man dufinat bilqa'i a'zumuhu, ya mafificin dukkan wanda aka binne a cikin kabari. In ji waye? In ji balaraban ƙauye. Ya ce faɗa ba min ɗibihin nalƙa'u wal aku. Da zaran binne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to inda aka binne shi ɗin ma da ƙasar da garin duka sai suka daɗaɗa saboda kwanciyar manzon Allah a wajen. Yace nafsi fidaka, nafsi nafsil fida, raina fansa, nafsi alfida, raina fansa, liƙabarin anta sakinuhu, raina fansa ga wannan kabarin da kake ciki. Ba raina fansa a gare ka bayar rasul, a shi kan shi kabarin, raina fansa ga kabarin nan. In ji balaraban ƙauye, wanda kake zaune a ciki ya rasulullah, wanda kake kwanta a ciki. Yace fihil afafu, domin wannan kabarin kamewa tana ciki, wannan kabarin kamewa tana ciki. Wa fihil judu, baiwa tana cikin wannan kabarin. Wal karamu, karamci yana cikin wannan kabarin. Wannan nassin tafsirin Ibn Kasir ne, wanda Duna yake cewa su suna fahimtar Alqur'ani ne da fahimtar magabata. To shi yasa ba mu ɗauko tafsirin fi Riyadu tafsir na Shehu Ibrahim ba, ba mu ɗauko Al-Baharul Madid na wani sufi ne, ba mu ɗauko shi ba, ba mu ɗauko fi Zilalul Qur'ani ba, a'a, sai muka ɗauko tafsirin Ibn Kasir, domin ɗaliban ɗan Taimiyya ne Ibn Kasir. Ka je ji yadda ya fassara ayar, bai ambaci munafukai ba, kuma ya fi ka sanin bayan ayoyin baya, ya fi ka sani, ya fi ka sanin siyaƙin ayoyin. Amma Ibn Kasir gashi bai ambaci munafukai zunzurutu ba, bai ambace su ba. To shi Duna naji kuma ya ce yana ba da reference cewa a duba tafsirin Ɗabari, Ibn Jarir, a duba tafsirinsa ga yadda ya kawo. To kuma aida sai ka karanta Ɗabarin duka, shi ma Ɗabarin, shi ma a ƙarshe, a ƙarshen tafsirin wannan ayar, a ƙarshen tafsirin wannan ayar ya ce haddathani Muhammad, wanda shine hadisi na 900 da na shine hadisi na lamba mai 900 907 a cikin shi wannan tafsirin. Dabari ya ce haddathani Muhammad bin Amr kala haddathana Abu Asim an Isa an ibn Abi Najih an Mujahid fi qawlihi ta'ala. Wannan ga yadda sanadin ya taho akan Mujahidu, Malam Mujahidu sanadin ya tsaya. Shi ko Malam Mujahidin ana maganar tafsiri eh ne, eh ne in ana maganar tafsiri, domin yana dabda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ko dai tabi'i ne ko tabi'u tabi'i ne. Yace fi qauli ta'ala zalamu anfusahum ila wa yusallimu taslima. Yace inna hadha, wannan ayar tana magana ne fir rajulil yahudi war rajulil muslim alladhina tahakama ila Ka'ab bin al-Ashraf. Duna ya kai baka karanta nan ba, ya kai baka karanta nan ba, ko wani manzo ba illa li ta'a, sai dan abishi. Malamai sun yi wannan fasara, malamai sun yi wannan fasara bi iznillah, amma fa bin nashi ma sai Allah ya so zaka bi shi, domin duk wayanka in Allah madaukakin sarki bai so ba, ba za ka bi shi ba, sai ka cuta, sai ka cuta. Saboda haka bin ma sai Allah madaukakin sarki bi mashi'atillah, kamar yadda wasu malaman tafsiran suka faɗa, sai Allah madaukakin sarki ya so ne ma sannan zaka tsinci kanka a cikin mabiya annabin. Eh, wannan lamun din lamu ta'lili ce, illa li yuta'a lamu ta'lili ce. Su lam a larabci kaki su ka koma makaranta don fahimtar lamatu a larabci tashin hankali ne, ba lokaci ɗaya yake ba. Eh, akwai lamu ta'lili wannan, akwai irinta hasanatta ko kuma husainatta lamul juhudi. Wa'innan duk fi'ili mudari'i suke shiga su nasaba. Akwai kuma lam ɗin wacce take shiga fi'ili mudari'i ɗin, amma ita kuma ɗauri take, jazma take, lamul amri. Sannan akwai lam ɗin da take shiga suna, ita kuma lamul jarri. Akwai wata wacce take shiga suna, lamul qasimi. Akwai wata wacce take shiga suna, akwai wata wacce take shiga suna ita ma nafiya lil jinsi. Akwai wata wacce take shiga fi'ili again dai, lamul qasimi. Eh, akwai wata wacce take shiga fi'ili ita ma lamul nafi da la nafiya da la nahiya. To akwai at-tahdidi ma, akwai lamu tanbihi ma, akwai lamu tanbih, akwai lamu tahdid. Lamu tahdid afala taqilun. Akwai lamu tanbih ala duna, akwai aiki a kanka yau, saboda haka ba mu za ka gaya wa damiri ba. Yau ka san dai wani za ka gaya wa damiri, ba mu za ka gaya ba. Alhamdulillah, tun malamin mu sun koya mana nan mun wuce. Yawwa, to saboda haka Allah ya sa ya ji wannan saƙon. Sannan da ya kulle ayar ya ce a iyakan munafukai ayar take, kaga ya toshe muminai ba za su shiga ba kenan. Wato muminai ba za su nemi manzon Allah ya sa baki a wajen Allah ya gafarta musu kenan ba. According to Duna ɗan gidan Iro, jikan Garba Bakadiri Banife, according to him, to muminai, tunda malam ne makiyinsa ne ya fassara cewa muminai su nemi Allah ya gafarta, su nemi manzon Allah ya sa baki a wajen Allah ya gafarta musu. To tunda makiyinsa ne ya fassara, to ba haka ba kawai ya toshe hanyar. Saboda haka iyakan munafukai ayar take. To shi kuma Qur'ani baya tanakudi. A wani guri kuma Allah maɗaukakin sarki sai yake gaya mana wanda yake magana akan munafukan sosai. Allah maɗaukakin sarki sai yake faɗa cewa sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum. Saboda me? Inna Allah la yahdi al-qaumal fasiqina. A wani gurin inda Allah madaukakin sarki yake magana da munafikan zalla, yake gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai ne ya Rasulullah, ko ka neman musu gafara ko kar ka neman musu gafara, ya Rasulullahi, lan yaghfir Allahu lahum, Allah madaukakin sarki ba zai taba gafarta musu ba. Ita ƙwallon duna, in ana magana da larabci kaji an ce lan, Nafiyin wa nasabin wastimrar. Ita lan, har abada Allah ba zai gafarta ma munafikai ba. Haka ma'aiki, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa lan yaghfira Allahu lahum, inna Allah la yahdi alqaumal fasiqina. Allah madaukakin sarki baya gafartawa fasikai. Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ƙara faɗa a cikin Surati Tauba aya ta 80, ya ce istaghfir lahumu aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan to falan yaghfir Allahu lahum, zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi, wallahu la yahdi alqaumal fasiqina. Nan ma Allah madaukakin sarki ya ce ko ka nemi musu gafara ya Rasulullah, ko baka nemi musu gafara ba, lan yaghfir Allahu lahum, Allah madaukakin sarki ba zai taba gafarta musu ba, saboda sun kafircewa Allah, sun kafircewa manzon Allah. Allah madaukakin sarki baya shiriyar mutane fasikai. A nan ma Allah madaukakin sarki ya ambace su da fasikai kuma ya ce ba zai gafarta musu ba. Ita kuma waccan ayar ta Allah madaukakin sarki ya ce lawajadullaha tawwabar rahima. To kai duniya za a yi a haɗa wannan yanzu? Qur'ani kuma ba tanaqudi, Qur'ani baya tanaqudi. A can Allah madaukakin sarki har rantsewa yi lawajadullaha, wallahi da sun samu Allah tawwabar rahima. A nan kuma Allah madaukakin sarki ya ce lan yaghfira Allahu lahum. A Tauba kuma ya ce falan yaghfira Allahu lahum, Allah madaukakin sarki ba zai taba gafarta musu ba. To yadda za ka yi duna ka warware wannan ayar, waccan ayar sai ka buɗa ta, kakkai takhasisin ta akan iya munafikai. In kai takhasisin ta akan iya munafikai, to sai dai an goge ta akai, sai dai an goge ta akai. A'a, to mu kuma daidai gwagwado ba mu ga inda aka ce an goge ba, amma kuma ba ci muka yi mun karaɗe karatu ba. In akwai sai dune ka mana cewa wacce ai an goge ta da akan munafikai take, cewa Allah zai iya gafarta musu, amma yanzu an goge ta, wannan ce yanzu take aiki. In akwai to muna jiran duna ya kawo mana wannan karatun. An gane? Yagwa ya kawo mana wannan karatun idan akwai. In kuma babu, to duna waccan ayar kakkai taksisin ta, buɗe ta, ba iya munafukai ba, musulmai su shiga ciki, dan munafiki ba musulmi ba ne ba. Munafiki zindiki ne, kamar irin su ra'su zanadika, zindiki ne, ya furta musulunci ne a baki amma zuciyar shi babu. Haka Allah ya ce wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yashurun. Allah madaukakin sarki ya riga ya gaya mana. Saboda haka idan a iyakan munafikai take magana, to da ba za ka ji lawajadullaha tawwabar rahima a ƙarshe ba. Saboda haka koda da su, to kuma a buɗe take, duk musulmi in ya saba wa Allah ya dirfafi ya tafi ƙofar manzon Allah, ya roki manzon Allah ya sa baki a wajen Allah ya gafarta masa, Allah zai gafarta masa. Shine da karatun yake yagwa. Saboda haka kaji yadda Ɗabari ya fasara, kaji yadda Ibn Kasir ya fassara. To saboda haka ƙarya kake, ba akan fahimtar magabata kuke fahimtar Alƙur'ani ba, a'a, akan fahimtar Yahudawa kuke fahimtar Alƙur'ani. Su Abdul su dan Abdul Wahhab kenan, akan fahimtar su kuke fahimtar Alƙur'ani, ba akan fahimtar magabata na ƙwarai ba. In akan fahimtar magabata na ƙwarai ne, to ga yadda suka fassara su. A cikin magabatan kuma har da wanda kuke tutiyar cewa da su kuke yin tisabi, su Ibn Kasir, to ga yadda suka fassara yagwa. Sannan duna ina so ka ƙara ganewa, kalmar zalamu ba tana ba kalma bace wacce iya munafukai ake sakawa ita, ba haka ba ne ba. Abin da ake nufi da azulmu shine mutum yayi abin da Allah ya ce kar a yi, yi yin abin da Allah ya ce yayi zalunci. Ga misalai nan da yawa, ya aka yi har yanzu ba gane wannan ba. Ko da yake na ga dan uwa ya ce yayi maka nasiha ka koma makaranta. Eh, na ga Sharu Ahmad Muqaddam yayi mai nasiha cewa ya koma. To amma matsalar taurin kai ne shi, ba zai koma ba. Rannan ma ba mun ga mai a nan ba, muka biya masa, kuma saboda tsabar wulakanci bai fito ya ce ya gode ba.
Bai fito ya ce ya gane karatun ba, kuma ya ƙi koma makarantar, ya ƙi koma, kuma gashi ya zo ya ƙara caɓa wata. Taurin kai ne da shi, ba zai koma ba. Ko da yake wanda ya tsine wa iyayensa daman kuma duk abin da ya ma ai babu ba laifi. Saboda kalmar zalamu anfusahum ga ta nan a Qur'ani, Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Zalamu shine suka saba umarnin Allah. Allah ya ce su yi, suka ƙi. Allah ya ce su bari, suka ƙi bari. Shine zalamu. Ga can faɗin Allah madaukakin sarki: inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum zalika ad-din al-qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Nan zalunci anan shine kar ku yaƙi a wannan watannin da Allah ya ambace su a shuhurul hurum, shine zalunci anan. Shi ma dai kun ga kar ku abin da Allah ya ce a bari kenan, shine zalunci. Sannan ya aka yi duna baka gane ba wannan har yanzu? Farkon Bakara fa gashi nan Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadhikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Gashi nan Allah yana faɗa cewa innakum zalamtumu anfusakum. Zalamtumu anfusakum shine kun yi abin da Allah ya ce kar ayi, shine zalamtumu anfusakum din. Kun yi abin da Allah ya ce kar ayi, shine zalamtumu anfusakum. Saboda haka kalmar zalamu anfusahum, walau annahum izzalamu anfusahum, duna kar tabbatar da kai. Duk abin da mutum yayi ba daidai ba sunan shi zalunci. Muna fatan ana karɓan wannan, muna fatan ana karɓan wannan saƙon. Sannan wajibi ne dole sai ka koma makarantar nan. Allah yawwa, inda zai zama ni sai in mai kyautar littafin Muhammad bin Alawi, an-nusus bainan nazariya wa tatbiq. Ka daina kulle wasu ayoyi a wata ma'ana kuntatacciya, budawa ke. Yanzu kalli wannan ayar inda Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa akan mas'alar Annabi Musa lokacin da ya ce yana nema, yana so ya ga Allah. Arini anzur ilaik. Allah ya ce qala lan tarani walakin unzur ilal jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwal muslimin. Sai Allah ya ce me? Qala ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. To me ƙarshen ayar? Fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirina. To yanzu duk wanda Allah ya mai ni'ima ya zanto bai kula da wannan ni'imar ba, yana ɗaga kai yana hango wata, sai ka jawo mai wannan ayar cewa kai bawan Allah, fa khudh ma ataituka. Allah ya ce fa khudh ma ataituka wa kun minash shakirina. Duk lokacin da Allah ya yi wani ni'ima kowaye, sai ya zanto yana ɗaga kai yana neman wata, ya manta da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza nazara ahadukum ila man fuddila alaihi fil mali wal khalqi falyanzur ila man huwa asfala minhu. Sai mutum ya ƙi yin wannan. Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk idan ɗayan ku yi duba zuwa wani wanda ya fi shi kuɗi, wani wanda ya fi shi kyan halitta, to shi ma ya duba ƙasa zai ga wanda ya fi kuɗi ya fi kyan halitta. Sai mutum ya zanto bai ga wannan ba. Allah ya mai ni'ima amma yana ta ɗaga kai yana kallon wani, yana takurawa kansa. In ka neme nasiha sai ka ce kai, Allah madaukakin sarki yana gaya maka fa khudh ma ataituka, ka riƙe abin da muka baka, wa kun mina shakirina, ka zama daga cikin masu godiyar Allah. Yanzu wannan ayar akan Annabi Musa ta sauka, shikenan sai a ce yanzu iya in ba akan Annabi Musa ba za a janyo ta ba. Haba duniya, za ka yi haka? Haba duniya, za ka yi haka? Komai fa akwai a cikin Alkur'ani, amma kai ba gane wannan komai akwai a cikin Alkur'ani din ba. Ha, Allah madaukakin sarki ya sauke. Eh, Allah madaukakin sarki ya sauke. Gaskiya shawara ɗaya za mu ba duna, tunda dai yanzu suna da alaka, sun haɗa rumfa da bunsuru da babban riga, ya je ya ba shi yawon budurwa, shine zaman lafiya.
Saboda mun ga da alama in ba a ba Duna yawun budurwa ba, Allah ba zai ƙara kaifin basiran nan ba. Amma tunda Bunsuru da babban riga dama ya daɗe da ba da fatawar cewa yawun budurwa yana ƙara kaifin hadda, to shi kuma Duna juyin duniya mun fahimci baya ganewa, akwai balidantaka a gare shi. To tunda yanzu rumfar ku ɗaya da Bunsuru da babban riga, da Allah ka je a baka yawun budurwa ko ka dinga gane, ko ka dinga gane abubuwa. Amma dai wallahi dodewar basirar Duna ta yi yawa. Kuma abin mamaki, mu dai mun san ba wajen iyayen shi ya ɗebo wannan rashin fahimtar ba, ba wajen kakanninsa ya ɗebo wannan rashin. To amma ka san al'irku da sas, ba mamaki a can danginsu na Nufawa, danginsu na Nufawa, tunda ka san su Nufawa ba makaranta ba ne, su sun fi gane kwandasta, su yaran mota ne ko kuma tallan man kaɗanya. Wannan shine sana'arsu, tallan man kaɗanya da yaran mota, wato 'yan tasha ne. To ba mamaki wannan jijiya ce ta yi naso akan Duna ya zanto baya ganewa. Amma duk da haka ga bara malamin ku ya bayar, Busuru da babbar riga, ka je a baka yawon budurwa, ba mamaki a samo kanka. Yawwa, to wannan sako kenan na farko izuwa Duna ɗan gidan Iro jikan Garba Baƙadire ɗan Nufawa. Abul Wafa kenan. Wannan saƙon na biyu nashi ne. Saƙon farko na masoya manzon Allah ne. Na masoya manzon Allah ne. Wannan saƙon kuwa na maƙiya manzon Allah ne, ɓangaren su Duna, musamman shi Duna wannan saƙon sa ne. To sai saƙo na uku. Mas'alar da ake ta yamutsa hazo akan wai maganan malam. To za mu yi warware a kanta. Za mu yi magana, za mu yi warware a kanta. Wai har saboda rashin albarka ta ɗan izala maƙiyin manzon Allah, wai yake ƙoƙarin wai ya haɗa maganar malam da ta Dakta Jaki. In banda wulakanci da iskanci, ina gami tsakanin kashi da fura? Ai babu gami. Za mu warware. Masu zagi dai na san suna ta yi ko ya to ku ci gaba da wannan aikin ku aka ba ku, kuma mu wannan aka ba mu, wannan kuka iya, ku dora daga inda kuka tsaya. Masu addu'a kuma ku ci gaba, kuma Allah madaukakin sarki ne ya sa a nan kuka fi kwari ku yi addu'a. To kowa ya yi nashi. Wai maganar malam wai ake haɗa da ta Jaki. Saboda haka yanzu a sa mun maganar malam. ‘Yan uwa wa'inda ma ba ku saurari abin da malam ya faɗa ba, to yau ku saurara. Samu maganar malam.
Babu mai ƙarfi, ba wata dabara sai a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wata'ala, shi kadai muke bauta, ba wanda isa bauta masa. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, bare mala'ika Jibrilu, bare wani, bare wani, bare wani, bare wani. Allah kullum muke bauta. Ina shaidawa, ina tabbatarwa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugabanmu ne, bawa ne na Allah, manzan Allah ne.
Muhammad.
Allah ka tsira da aminci a gare shi da sahabbansa da mutanen gidansa da waɗanda suka biyo bayansa da kyautatawa har iza ranar kiyama.
Shehu Ibrahim
Bayan haka na ce, ya ku bayan Allah, ina yi wa kaina nasiha, ina yi muku nasiha cewa mu ji tsoron Allah cikin dukkan harkokinmu. Yana daga alamomin tsoron Allah girmama duk abin da Allah ya girmama shi. Yana daga abubuwan da Allah ya girmama, abubuwa da Allah ya girmama ko halittar da Allah ya girmama, Annabi Muhammad sallallahu an girmama shi a rayuwarsa, an girmama shi bayan wafatinsa, rayuwarsa ta barzakhiyya. Babu abu mai girma mai daraja irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Babu.
Shine shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu
To, ‘yan uwa, wannan fa shine zancen malam fa. Wannan shine zancen malam. To, inda matsalar take, shekaru barkatai, maƙiya manzon Allah ba yadda ba su sami wata gaba wadda za su hau kan malam su ta yi, sun rasa yadda za su yi. Sun rasa. Shi yasa wai yanzu a nan, wai akwai laifi.
Saboda ya ce ba wanda za a yi wa bauta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ba bauta ake masa ba. Allah kuma bai ce a mai bauta ba. Amma fa kuma shine mafificin halitta. Abun riƙewa ne, abun kamawa ne, bango ne majinginar bayi. Bango ne majinginar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yan uwa, kun ji wannan zancen tsai? To a saka min zancen Dr. Jaki. Samun na Jaki shi ma. Mutane, dan Allah dan Annabi ku yi alƙalanci. Akwai haɗi?
Yasi, ba mu son taimakon Tijjani, ba mu son taimakon Abdulkadiri, ba mu son taimakon Shehu Usmanu, kai na manzon Allah ba mu son taimakonsa.
Inna lillahi wa inna
Kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi, wallahi, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk inda masoyin manzon Allah yake, in ya ji wannan sai tsiga jikin shi ta tashi. Wallahi sai tsiga jikin shi ta tashi. Wallahi wannan shine kalmomin Dr. Jaki. Ya za ku haɗa su da na mala yake magana, ya ce ba wanda za a bautawa sai Allah. To da farko ma dai ƴan uwa ku fahimta tsakanin masu magana. Da farko dai Dr. Jaki maƙiyin annabi ne. Yago wajibi ne a gane wannan. Dr. Jaki maƙiyin annabi ne, kuma in Allah ya daina can yana ganin sakamakon ƙiyayyen manzon Allah. Abu na farko kenan, Dr. Jaki maƙiyin bayin Allah ne. Maƙiyin bayin Allah ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Hashr cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. To duk wani bawa na Allah managarci, ba dan iska ba, Dr. Jaki sai ya zage shi. Duk wanda kaga Dr. Jaki bai zaga ba, to dan iska ne. Amma in dai mutum ne na arziki, Dr. Jaki bai mutu ba sai da ya tsine mai albarka. Saboda haka Dr. Jaki maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzan Allah ne, maƙiyin bayin Allah ne. Dr. Jaki maƙiyin mahaifan annabi ne. Dan har ya mutu ya mamayar da wannan abin wanda in muka faɗa hankalin, in muka ji hankalin mu yake tashi, masalan nan akan mahaifan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To har Dr. Jaki ya mutu yana maimaita wannan. Har ya mutu yana maimaita wannan. To in Allah ya yarda, inda yake so Allah ya kai mahaifan manzon Allah, shi yana can yanzu. Mahaifan ma'aiki ko in Allah ya yarda suna masauki na musamman wanda ya dace da su. To wannan fa shine Dr. Jaki. Maƙiyin manzon Allah, maƙiyin bayin Allah, maƙiyin mahaifan manzon Allah. Shi yasa komai yana iya faɗa akan kowa. Sannan kuma ‘yan uwa ku sani, malam yana ƙadiyyar ma fa ku sani ba tana da bambanci, domin Dr. Jaki yana tattauna mas'ala al-mukhtalafa alaiha, malam kuma yana tattauna mas'ala al-muttafaqu alaiha. Malam tattauna yake akan mas'alar tauhidi, ba wanda za a bauta wa sai Allah. Duk tsiyan mutum in dai ya yadda yana cikin tawagar musulmi, ya yadda da wannan cewa Allah kaɗai za a bauta. Ba wanda yake da shakku cewa za a bauta wa wani Allah. Saboda haka wannan mas'alar an haɗa a kanta ne, ittafaqa alaiha ulama, cewa babu wanda za a bautawa sai Allah. Ga dalilai nan da yawa daga alkitabu wa sunna. Allah madaukakin sarki yana faɗa: wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yutu zaka wa dhalika dinul qayyima. Allah madaukakin sarki yana faɗa cewa qul ta'ala watlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a. Ha, Allah madaukakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa buniyal islamu ala khamsin. Na farko me? Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa la tadaruni kama adaratin nasara ibn maryama, kar ku ɗauke ni kamar yadda nasarawa suka ɗau Annabi Musa dan Maryam, suka ce da shi Allah ne, suka ce da shi dan Allah ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ma ana abduhu, kadai fa ni bawan Allah ne.
Kadai fa ni bawan Allah ne. Shine fa abin da malam yake faɗa, cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne, ba Allah bane, ba bauta ake masa ba, kuma ba za a mai bauta ba. Allah bai ce a mai bauta ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kuma abin a kama kafa da shi ne domin ya isa a wajen Allah, amma ba za a mai bauta ba. Shi ne fa abin da malam yake tabbatarwa. Ba wanda ya samu saɓani akan wannan matsalar cewa ga wancan za a bautawa, sai wanda ba musulmi ba. Sannan ma'aiki sallallahu wannan hadisin cewa fa inna ma ana abduhu fa qulu Abdullah wa rasuluhu, saboda haka ni ku kira ni da bawan Allah, ku kira ni manzon Allah, in ji manzon Allah. Wannan hadisin yana nan a cikin Bukhari. Sannan a mas'alar rantsuwa ma, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ja mana layi, ya ce man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. Ba a cewa na rantse da Annabi Muhammadu, ba a faɗa. Sai dai ka ce ka rantse da ubangijin Annabi Muhammadu. Ba a cewa na rantse da Ka'aba, sai dai ka ce ka rantse da ubangijin Ka'aba. Man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan duk mas'aloli ne wanda suke nuna kaɗaita Allah maɗaukacin sarki. Akan su malam yake tattaunawa fa. Kuma duk sati in ya kudu ba fa sai ya nanata wannan. Duk sati fa sai ya nanata wannan. Duk sati sai ya nanata wannan. Allah kadai za a bautawa. Allah kadai za a bautawa. Duk sati sai ya nanata wannan. Sa musu wasu samfurkan ma su ji a kuɗuban shi, kuma gobe ma Allah kai mu ku biyo mu za ku ji.
Da wa tabbas Allah shi kadai ne abin bauta.
Yawa.
Ba za mu bauta wa wani ba, ba ma bauta wa wani sai Allah shi kadai, wanda shi ya baiwa halitta ruwan daɗi da kuma ruwan zarfi. Ina shaidawa, ina tabbatarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugabanmu ne, bawan Allah, manzon Allah, wanda ya koyar da alhazai yadda ake so a yi aikin hajji.
Wata ce da ba fa wannan fa ba wai waccan ba. Wai mu gaya muku samfurin haka yake kuɗi ba.
Allah kai tsira da aminci a gare shi. Allah kai tsira da aminci a bisa mutanen gidansa, matansa, ƴaƴansa, jikokinsa, ƴan uwan mahaifinsa, Alu Ali, Alu Aqil, Alu Abbas, Alu Ja'far.
Ali Ja'far.
Allah subhanahu wa ta'ala ka kara yadda a gare su baki ɗaya. Allah kai tsira da aminci a bisa waɗanda suka bi su da kyautatawa har izuwa ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai tara kowa su shi kadai.
To wannan fa ita ce samfurin huɗubar malam. Kuma sa'annan idan kun kula, lokacin da malam ana ji ai, lokacin fa da malam yake wannan maganar, ba fa wani yake wa raddi ba fa. Ba fa wani yake wa raddi ba. Kawai huɗuba yake yi. Ba kuma a cikin zafi yake ba. Balantana ka ce wani ne ya fusge shi yake so ya aika wani sako. Huɗuba kawai yake yana isar da saƙon Allah. Wajibi ne a kaɗaita Allah. Mu da muka taso a gabansa tun da daɗewa mun ga wannan. Duk abin da zai kawo shubha a harkar tauhidi, malam baya yarda da shi. Ina tuna wani lokaci da muka je wani zikirin Juma'a, ko da wasu a cikin ku babu, amma dai ni ne na tuka mota muka je a nan unguwar Dabai. An gama zikiri, za a yi sallar Juma'a, za a yi sallar magariba, sai aka ce akan kallah bismillah. Aka ce bismillah akan kallah, kai ne liman. Sai ya shiga. To daidai inda ya tsaya zai sallah, an sa katuwar fasta Shehu. Sai ya ce ba za a tara sallar nan ba sai an cire fastan nan. Wannan a gaban mu aka yi. Ya ce ba zai tara sallar ba Allah sai an cire fastan nan. Wasu suka ce me to aka kalla fasta ce fa kawai. Ya ce sai an cire ta. Wani lokacin irin wa'innan munafikai makiya suke ɗauka su yaɗa su ce gashi nan ana yi masa sujjada. Allah bai tara sallan nan ba wallahi sai da aka cire fastan nan. A gaban mu aka yi wannan, sai da aka cire fasta Shehu. Kuma ya fada bayan an yi da sallah, ya ce kar ko da nan gaba kar a ƙara yin irin wannan, a saka fasta a gabas inda za a yi sallah. Ya ce kar a ƙara yin irin wannan. Ya yi ta fada bayan an yi da sallah a wajen majalisar, wanda wannan majalisar ma dai wannan ita ce laccar da ya a gurin. Mun daɗe da ganin wannan tauhidi, mu mun tashi yan tauhidi ne, amma duk da haka makiya manzo Allah ba su daina jifan mu da shirka ba fa. Wannan mas'ala fa malam yake tattaunawa. Shi kuma Dr. Jaki, mu koma mas'alar tashi. Kun ga wannan mas'alar ta tauhidi al-muttafaqu alaiha ce, ittafaqa alaiha ulama, kowa ya tafi akan babu wanda za a bautawa Sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Shi kuma Dr. Jaki tattaunawa yake akan mas'ala ta istigasa fa, ta tawassuli, wanda wasu mu masoya manzon Allah mun yadda za a yi, su kuma makiya manzon Allah sun ce ba za a yi ba. Akan fa wannan yake tattaunawa, kuma a daidai lokacin da yake lissafo wasu wanda ya tsane su a rayuwa, ya haɗo da manzon Allah. Ya haɗo da manzon Allah cewa baya neman taimakon Inyasi, baya neman taimakon Tijjani, baya neman taimakon Sidi Abdulkadir, baya neman taimakon Shehu Dan Fodiyo, sai kuma ya dangane, sai ya dangane zuwa babban bango. A nan ne ya tashi hankalin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan matsalar da Dr. Jaki yake tattauna akan ta ya shiga nan, mas'ala ce fa akwai saɓani akan ta. A wajen shi ne ba a neman taimakon, a wajen shi ne ba a nema. Amma yanzu ma gashi mun karanta tafsirin Ibn Kasir, an je an nemi taimakon manzon Allah. Gashi mun kawo hadisin manzon Allah da ya ce ko bayan wafati na za a dinga bujiro min da ayyukanku, inda na kun yi daidai zan ji daɗi in gode wa Allah, inda na ga ba ku yi daidai ba zan neman muku gafara a wajen Allah. Hadisin Bazzar, bayan wafatin sa ma manzon Allah ya ce haka za a yi. To amma duk Dr. Jaki duk yake kallon wannan. Sa'annan ga dalilai nan da yawa wanda za a kama kafa da manzon Allah, za a nemi taimakon manzon Allah. Gashi hayati khairul lakum, gashi wai kai ruwan Zamzam ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lima shuriba lahu, ma'u zamzama lima shuriba lahu. Idan ka ɗauko ruwan Zamzam za ka sha ruwan Zamzam ɗin, sai ka ce Allah, Allah, alfarma wannan ruwan ka bani ilimi irin na malam wani, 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 ka bani kuɗi irin na wani, ka bani kuɗi irin na wani, ka bani rayuwa irin ta wani. In dai kana da ikhlasi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lima shuriba lahu, Allah zai biya maka wannan buƙatar. Ruwan Zamzam ma an ce a yi tawassuli da shi, ruwan Zamzam. Sannan kai ba ruwan Zamzam ba, ƙasa, wannan ƙasar da kake takawa da yawunka, duk ƙazantarka, duk ƙazantarka, to yawunka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi tawassuli da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ba shi da lafiya, yana cikin ciwon rashin lafiya, to kai da kaje duba shi sai kai haka da ɗan yatsanka. Ana gani da yan social media suna gani, sai ka dangwali yawu da hannunka, sai ka dangwali ƙasa, ƙasar fa ta ko ina ce ma, sai ka dangwale ta. Yanzu in masalan haka ai da ɗan danshin yawo a hannuna ko, in na dangwali ƙasa ai za ta biyo hannun ko, za ta biyo hannun. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan ka dangwali ƙasar ta biyo hannun, sai ka ɗora wannan hannun naka a daidai inda yake yi wa ɗan uwanka ciwo, sai ka ce turbatu ardina biriqati ba'dina liyashfi saqimina bi izni rabbina. Alhamdulillah, wannan hadisin saboda shekara 15 mala ya koya mishi a Mirqatul Mafatih, Sharhu Mishkatul Masabih na Almulla Ali Alqari. Sama da shekara 15 na buɗe littafi mala ya karanta wannan hadisi. Lillahi lazi. Kun san abin da muka faɗa da Larabci? Bari mu fassara. Idan ka dangwali yawo, ka dangwali ƙasa, sai ka ɗora a daidai inda yake yi wa ɗan uwanka ciwo, sai ka ce turbatu ardina, ya Allah, mun kama kafa da ƙasar ƙasarmu, wato turbaya ƙasarmu, biriqati ba'dina, da shashin yawun da yawun shashinmu, liyashfi saqimina, Allah ka ba mara lafiyar mu lafiya, bi izni rabbina, da izinin ubangijinmu. Yawu fa, yanzu wannan yawon hadda na duna a ciki, har na Dakta Jaki ba a cire ba wannan yawo, har na rasu zanadika, har na duka yan kannukan nasu duka hasu, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ɗaya bar abun ba tsukewa ya ba. Wasu daga cikin malamai sun nemi su tsuke hadisin cewa ƙasar fa sai iya ta Madina, amma da yawa wasu malamai suka kai musu hadisi suka ce kai, manzon Allah bai ce turbatu ardil Madina ce ba, turbatu ardina ya ce. Saboda haka ta ko ina ma a je a duba wannan hadisin, yawu ma da ƙasa an ce kai tawassuli da shi, ballantana mafificiyar halitta. Ga me yayi? Yace to ina jin shi tun da yana ta addu'a, sai addu'a yake yi, sai addu'a yake, har ya gama addu'ar ya shafa bai yi min salati ba. Wa ya gaya masa Allah yana karɓar addu'ar da aka yi ba a saka ni a ciki ba? Wa ya gaya masa ana karɓa? Wannan hadisin yana nan a cikin Abu Dawuda, Shine hadisi na 1481. Makakke, ka je ka duba. Yana nan, manzo Allah ya ce in aka yi, amma Dr. Jaki ya sa kwalli, ya saka bakin gilas, ya ce baya buƙata. Ga wani dalilin, lokacin da 'yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta rasu, ya kawo wani shashin mayafinsa, ya ce idan kun gama wanke ta, ku fara saka mata wannan mayafin a jikinta, sannan ku saka wani likafanin. Me wannan? Ba neman albarka ba ne ba? Ku karnukan Wahabiya, wai duk ba ku san wannan ba ne ne? Ina Ikrima, lokacin da babansa, shugaban munafikan duniya da lahira, ya mutu, ya zo ya nemi ma'aiki ya bashi rigarsa a saka masa, domin yana sa ran Allah ya gafarta masa ta dalilin wannan. Ma'aiki kuma ya bashi. Cutar da yawa ma'aiki ce Allah ya ce shi kuma bai yadda ba. Duk da an sa rigar, ma'aiki ya mai sallah, Allah ya ce duk bai karɓe su ba, saboda cutar da yawa ma'aiki Allah ya ce ba zai yafe ba, saboda cutar da yawa ma'aiki. Ba a san wannan ba ne ba? Ba a duba tarihin Khalid dan Walid ba ne ba? A cikin hular shi akwai shashin gashin manzon Allah sallallahu alaihi, da shi yake tawassuli in ya fita wajen yaƙi sai ya ci yaƙin. Wani lokaci hular ta faɗi a cikin kafirai, ya rufe idon shi kawai ya kutsa, ya ce wallahi sai dai a mutu. Ya dinga sara, babu kan mai uwa da wabi ake cewa, ya dinga bige-bige sai da ya ɗauko hular nan ya fito. Aka ce ya haka za kana ji kana gani za ka kai kanka halaka? Ya ce ku ba ku san abin da na bi ba ne. Ya ce wannan hular ba ita ce ta kai ni ba, a cikinta ne akwai gashin manzon Allah. Ni kuma akan gashin nan wallahi dai duk wanda za yi. Ya ce shi yasa na kutsa cikin kafiran, ban ji tsoron duk abin da zai faru bai da na ɗauko ta. Gashin manzon Allah ne a ciki. Wai karnukan Wahabiya, wai ba ku san wannan ba ne? Ba ku san Abdullahi dan Zubair ya sha jinin manzon Allah ba? Tun neman albarkan manzon Allah. Wai Yahudawan musulmi, wato in nace Yahudawan musulmi kun gane wanda nake nufi, karnukan Wahabiya tun daga uban daba har na ƙarshe. Wai ba ku san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce ba? Allah rantso ku ne a ce Bukhari, to ba ku san Bukhari ya rawaita hadisin ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka ya mutu aka binne shi a kabari, mala'iku sai sun tambaye shi ma za ta qulu fi hadha rajuli, me kake faɗa ga wannan mutumin? Sai ya ga manzon Allah ko waye. In ya ba da amsa mai kyau akan manzon Allah ya tsira, in ya ba da amsa mara kyau, tun daga nan an fara dillaka dan banza kenan ila yawmil qiyamati. Wai ba ku san wannan ba ne ba? Wai ba ku karanta Musnad Imam Ahmad ba ne ba, farko farkon sa hadisin shafa'a? Amma fa duk wannan Dr. Jaki fa ya kulle ya sa gilas ba no respect, ya ce baya neman taimakon manzon Allah. Kuma ta inda zaka tabbatar Izala makiya manzon Allah ne, ba wanda ya fito ya ce ba daidai ba. Ba a lokacin ba ne malam ya ce ya karya maja, bai ga amfanin wata haɗuwa da ɗan Izala ba ta kowane ɓangare. Su Abdul Wahhab ai ba su ji daɗin wannan abin da malam yi ba. Su Abdul Wahhab da yawa da suke cewa Imam Ali sunna irin tasu, ai bai ci daɗin wannan. Ai da suna da yadda za su yi su dana malam, wallahi sun dane shi, saboda a wannan tafiyar da suke yi din ai babu irin shi a ciki. Ni ɗin nan malam ya taɓa tura ni wakilci a taron da suke zuwa, da na tashi ne jawabi, wai Abdul Wahab ya kalle ni, wai kai dama akwai irin wannan yaran a cikin sufaye? Na ce irin na sun fi dubu, in iyayenmu ne suna nan ba za ka gan mu ba mu. To wannan abun fa da suka mara baya fa ga Dr. Jaki, suka ki cewa wannan abun kuskure ne, hasali ma suka tafi suka niki ƙasa ma, suka niki gari, suka tafi wai su je su kai mai ɗauki. Daga ƙarshe kuma ya ce ‘yan iska duk mayin balangu ne, balangu suka zo ci. Ba haka aka yi ba? Su Babba Hotoro haka suka kwashi jiki, su ‘yan tauhidi. An tafi kare wannan kalmomin da aka faɗa akan manzon Allah, ba a buƙatar taimakon shi. Su mai gemu a makogaro yana tafiya tumbin a gaba. Amma a haka suka kwashi, suka niki gari tun daga Kano suka tafi har Bauchi, Bauchin Yakubu, da niyyar aje a kare Dr. Jaki akan wa'innan maganganun da yi. Eh, wannan tafiyar ai wannan tafiyar ka sake kai ƙasar, wallahi wallahi babu sallah. Daga baya Dr. Jakin ya fito ya ce ‘yan iska balangu suka zo ci.
Balangu suka zo ci. Wa kafallahu almu'minina alqitala. Da kanshi ya ce shi ba shi ya gayyace su ba, munafikai balangu suka zo ci, kwadayayyu. Wani fa shine fa. To yanzu dan girman Allah ka hada wannan zancen da maganan malam, tsakani da Allah alfarqu wadih. Bambancin fa the DEC fa, bambancin fa a bayyane yake. Amma duk da haka, ta inda zaka gane namu ba irin nasu ba ne ba, namu ba irin nasu ba ne ba, tafiyan mu ba irin tasu bace ba. Duk da haka, da wannan dalilan da suka fara yada wannan abun cewa gashi gashi gashi, malam ya fito ya ce to inda kalmar ko ce, to ya janye ta yanzu, a saka wata kalma wacce ba ita ba. Ba shi kenan ba, ba fa kuskure ba ne. Amma duk da haka, saboda ƙara kwantar da zukatan masoya manzan Allah, dama fa wannan cewa fa a canja kalmar ba fa da yin izala yake ba, domin dan izala fa babu fa yadda zaka yi fa ka gamsar da shi ba, ba fa yadda zaka yi da shi, ka ƙyale shi kawai akan abin da yake. Yawwa, sai ya ka fa wannan cewa da malam yayi a canja kalmar ba fa da yin izala yake ba, da mutanen me yake, masoya manzan Allah. Kuma wallahi suna ta jin daɗi, suna ta jin daɗi wallahi. Takanas wani babanmu ya kira ni yake cewa to ka ga bambancin mu da su. Wani baba ne a gare mu, amma har yanzu ban taɓa ganin sa ba ne, amma dai ya ce min, ya bani siffarsa da irin shekarunsa, na tabbatar babana ne, amma ni har yanzu ban taɓa ganin shi ba. Ya kira ni kawai yi min murna akan wannan, ya ce to su inda muka rabu kenan. Ba laifi ba ne, amma duk da haka saboda ƙoƙarin kwantar da zukatan masoya manzon Allah, ya ce to ya sauya wannan. To amma wa'incan wanda daman ba don su aka yi ba sun saurara. To daman kuma ba don su aka yi ba, tun daman su an san ba tsayawa za su yi ba. Daman ba don su aka yi ba, dan masoya aka yi, kuma su suna jin daɗi. Duk da haka ya juye ce to in dai kalmar ko ce, to shikenan, an faɗe ta a kuskure, kuma mu da mun masu kuskure ne, to an canja ta. Mun dawo yanzu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba bauta muke masa ba, amma dai muna girmama shi mutukar girmamawa iya ƙarfin mu. Aka ce to an canja kalmar ko din, amma ba su abin nan wannan ba ta yi musu daidai ba har a yanzu. Domin fi qulubihim to fa zadahumullahu marada. To malam yayi wannan ne litasliyati qulubi ababi rasulillah, dan haƙurƙurtar da zukatan masoya annabi Muhammad, wal yubarriza lil jilil jadidi misala, kuma dan a nuna wa na gaba ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, a shiryar da na gaba ga yadda ake, su kuma su ma sun shiryar da nasu ga yadda ake. Ko Dr. Jaki har ya mutu haka ya tafi, kuma alfarman manzon Allah ba zai samu taimakon manzon Allah ba. Kuma duk ɗan izalar da ya isa shi ma ya fito ina na ta wannan, mu ci gaba da mai addu'a shi ma kar Allah ya haɗa shi da taimakon manzon Allah. Dr. Jaki aka ya tafi, kuma yana kuma har yanzu karnukansa abin da suke tabbatarwa kenan. Ra'asul zanadiqa na nan Kano har yanzu akan wannan mugayen kalaman da ya faɗa akan haihuwar manzon Allah har yanzu yana kai, tun daga uban daba har na ƙarshen su ba wanda goyi goyi bayan sa ba su janye ba. Kuma a ina zuwa za mu zo, ba su janye ba. To saboda haka muna da bambanci, muna da bambanci, bambancin a zahiri yake. Saboda haka ɗan saka su ji na rasu zanadika ɗin. Sa rasu zanadika. Yawwa. Wannan zartuttukan da Lawan Yawu yayi da Yesu, kaf al'ummar musulmi ba wanda wannan kalmomin ba su bata masa ba a wannan lokacin. Kai har wasu daga cikin izala wanda ba su da dagiyar bala'i sai suka fito suka ce kai, an fasa uban daba.
Cayi wannan abin daidai ne.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani, ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka tambayi likitoci, unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama?
Inna
Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma abin da ake wa kowa bai zama da karama ba, bai zama karama ba.
Ya isa. To yan uwa, yanzu dan Allah, in banda ƙiyayyar manzon Allah da ƙiyayyar Allah, ta ya za ka haɗa wannan zancen da zancen malam tsakani fa da Allah? Kuma har yanzu fa shi wannan a kafa wannan zancen yake, har yanzu akan wannan zancen yake, duk da dai mun mutsaka shi kwanakin baya da yawa, wanda yake nema ya shiga shafi zai gani. Amma har yanzu fa akan wannan abun fa yake, bai fa dawo da kan wannan zancen ba fa, bai dawo ba. To ƴan uwa, muna faɗi akan wannan matsalar da aka ɗan yanke da wannan maganar ta malam, yanda ga ta nan mun saka ta, na ga wasu da yawa sun yi maganganu akai, wato karnukansu, kusan duk wani kare na Wahabiyawa to ya faɗi abin da ya yi haushi, ya yi haushi. To abin da ya sa ba kowa muke tankawa ba, dan ɗan mari ya yi magana a ciki. Do you know ɗan mari ya yi ko? Yawwa, ɗan mari ya yi magana a ciki. A ɗan marin ai biyu ne. Akwai wanda yake ba da tarihi ya ce sai da aka sami mari wajen so nawa. Ya yi lawan yawo ne, ya yi magana. Su sarkin Mammako wanda ya hana yan comment section kuɗinsu, shi ma na ga ya yi magana. Kuma muna gaya masa, manzo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce matsalar gani zulmu, taurin bashin mawadaci zalunci ne. Su faskare din na ga sun yi magana, su mai gemu a makogaro duk da sauransu duk sun yi magana. To abin da yasa ba kowa muke yi wa magana ba, ba kowa muke mai wa da raddi ba, saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa inna ma ya'riful fadla li ahli al-fadli zawul fadli. Kadai fa 'ya'yan girma wanda suka gaji girma, suka fito daga gidan girma, su suka san girma. Wasu ma da kuka ga muna mangara, mun san daga inda suka fito ne, mun san bai kamata a ce su yi hakan ba. Shi yasa muke riƙe magogaron su. Amma in daman iyayenka 'ya'yan iska ne, kakkai tunanin in ka zo kai iskanci za mu tsaya mu kalle ka, saboda hallafin mahin hammazin masha'in binamin manna'in lil khairi mu'tadin asim utullin ba'da zalika zanim. Haka Allah ya gaya mana. Saboda haka mafi yawanci wanda za ku ji ba shi da aiki sai zagi, wallahi an ka bibiya dan zina ne. Allah kana matsa za ka sami iyayensa akwai matsala. Saboda kakkui tunanin za mu ci gaba da bin ku. A akwai dai wanda za mu kula, akwai wanda ba za mu kula ba. Yawwa. Sannan na ga wasu suna cewa wai ai wannan daidai yake da abin da lawan yi. To in dai haka ne, da a tafi kotun har da malam din, a tafi kotun duka. A tafi da ko har da malam din, a tafi kotun su ji kowa ya kare kanshi. Eh, a tafi kotun. In dai wannan abin da kotun Allah a tafi, kowa ya je ya kare kanshi a can. To sai muna da wasu 'yan saƙonni, 'yan mintuna kaɗan da na so mu raba, to amma kawai kawai mu bige. Eh, akwai wani saƙo ga ranar 9 ga watan 19 ga watan 4, lokacin da muka yi sauka ta ɗalibanmu. Rannan na zauna na yi karatu, to ashe ban kalli wani abu ba. Akwai magana da malam yayi cewa wa'innan yaran, ya ja karatu ya ce wa'innan yaran mune muku nasiha ku iyayensu, kun ba mu amana mun riƙe, ya zo kar a bashi auren wa'innan. Kuma mun gaya muku su waye 'yan izala. Mu 'yan izala fa maƙiya manzan Allah, maƙiya mahaifan manzan Allah, maƙiya bayin Allah, masu halatta jinin mutane, maƙiya ahlul baiti, masu halatta jinin mutane, wayannan su ne izala. Malam ya ce to idan wani ya zo daga cikin su, kul kul aka bashi yarna saboda halaka zai kai ta. To wai ashe a wannan lokacin wai sai akwai wani, ban dai so na kama sunan shi ba, Kai, ba zan ba kama ɗin ba yanzu. Eh, ba zan kama sunan ba har yanzu, amma dai abokin Abul Wafa ne, abokin Duna ne. Eh, abokin Duna ne. Eh, to wai ashe wani clip ya ɗauko, wai da ɗauki wannan zancen na malam, wai sai ya ɗauki wani clip na wasu yara masu irin zagayen nan suna rawa. Wai to wai wannan ne fa yan ɗariƙa, wai da ake cewa in sun zo wai ka a basu. Shi ko malam fa ɗalibansa fa yake nuna fa, saka musu su gani, shi fa ɗalibansa fa yake nuna fa.
إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه إلا تفعلوه
تكن فتنة في الأرض
وفساد كبير.
Da ɓarna mai girman gaske wacce za ta
Allah ya tsare mu.
Yawwa, to Ya isa saboda lokaci.
Kira ga iyaye.
To fa wannan yaran da malam ya janyo karatun nan suka raka shi, su yake cewa to idan makiya manzon Allah sun zo neman su, dan Allah dan Annabi kar a wasu. Wai sai abokin Duna wai sai ya ɗauko wani clip na wasu yara suna rawa akan titi, wai wa'annan su ne wai wanda wai ake cewa wai kar a zo a aure su. To kaga kenan ya fassara kenan duka yan matan ɗariƙa haka suke, haka ya fassara. To shikenan, mu tafi a yadda ya fassara, haka za mu tafi. Eh, a bari duka hakan suke, mu dai mun san ba haka bane. To amma tun da shi haka ya fassara cewa ga baki ɗaya ƴan matan ƴan ɗariƙa haka suke, sun masu fitowar nan ne akan hanya suna rawa, su ne ƴan matan ɗariƙa, to me za a yi da su? To shikenan, mu tafi duk su ne. To tun da duka ƴan matan ƴan ɗariƙa wa'innan ne, kuma shekara 30 da ta wuce, shekara 30 da ta wuce ba wanda suke yawo a duk shekara su kewaye gari sai Kadirawa. Ai ba daɗe fara takuta ba, ko ba haka bane ne? Amma an daɗe ana mokibi ko? To shikenan, tunda an daɗe ana mokibi, kuma mokibi dai na ƴan uwanmu ne Kadirawa, to mu haɗe duka ɗan ɗariƙa ne, duka duk sufaye ne. Kuma duka shi wannan abokin Duna ya ce duka ƴan matansu haka suke, kuma a ciki akan wannan tafarkin aka auro uwar abokinsa. An fahimta? Akan wannan hanyar aka auro uwar abokinsa, akan wannan hanyar aka auro kakar Jafson. An gane? Ɗan Daura Jafson, kakarsa, to akan wannan hanya aka auro ta. E, ita ma kakanninta wannan, wato kakar Jafson, to iyayenta duka su ma sufaye ne. Uwar Bunsuru da babban riga, akan wannan tafarkin aka auro ta. To amma kuma ne ta duba a cikin yaran nan, ne ta duba duk ban ga wa'annan ba. Ya aka to ne ta lalubawa duk ban hango su ba, kuma an ce duka ƴan matan ɗariƙa duk haka suke, kuma na nemi wa'annan a cikin na rasa. To ya aka ya aka ya aka? Mun tafi yanzu mun yadda duk ƴan matan ɗariƙa haka suke, to amma ina wa'annan da na lissafo? Bacewa suka yi, suna cikin rububi. Ka ɗauko mana wani clip ɗin ka nuna mana wannan, ga kakar Jafson, ga uwar Duna, ga uwar Bunsuru da babban riga. A dama wa yake magana shi? Wa'innan, tunda duk ya yarda da wa'innan, to ya lalubo mana su a cikin wannan clip ɗin da ya saki. Muna jira. Eh, a lalubo mana, a lalubo mana shi. Eh, muna jira a lalubo mana da Allah, kar a ɓata lokaci da Allah, saboda muna da ɗan sauri sauri muke anan. Eh, da Allah ya ƙoƙari a fito mana da Da wannan. Sannan karku sannan tunda wancan kuma can Ƙadirawa na ce, to yanzu mu dawo zunzurutun Tijjanawa. An ce duka matan Tijjanawa ga baki ɗaya ce haka suke, me za a yi da su? To ina ƙara tambayarsa, ina ƙara tambayarsa, mai ɗakin abokinsa, mai ɗakin aboki shi wanda ya sa kilif ɗin, to ina tambayarsa mai ɗakin abokinsa ya aka yi ita ma ne ta duba cikin 'yan matan nan, tunda na ga ya saka su da yawa, ban hango ta ba ita ma. Ban hango ta ba, wato mai ɗakin Duna kenan, Binta, Bintalo. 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 A wannan cikin kan titin nan a nan ya ganta? Har ya rikice yake cewa wannan yarinyar Alƙur'an ba zan ƙyale ta ba, ga iya rubutu ga iya larabci, duk yadda zan sai na aure ta. Ya fita da gudu ya je ya gawa babansa, babansa ya fita da gudu ya je ya gawa Sayyidi Bashir, Sayyidi Bashir ya fita da gudu ya je ya gawa babanta, aka bashi. A wannan titin ya hango ta. In a titin nan ne, da Allah ya fito mana da hotonta ita ma mu ganta. Tun daga baki ɗayan matan tijja ɗariƙa haka suke. Idan kuma a'a ba duka ba ne, to ya aka kai jam'i? Ai sai ka ware ka ce banda irin wannan wanda malam yake jawa karatu suke yi, sai ka ce banda irin su. In kuma ka ce duka, to fito mana da wa'innan, fito mana da wa'innan. In maza lalubo su. Eh, saboda ita matar Duna, carbin da yake hannun babarta, ko dai babarta ko kakarta, carbin da yake hannunsu na Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ne ya ba da shi da hannunsa. Carbin da yake hannun ko dai uwarta ko uban ko kakarta, carbin da yake hannunsu na Shehu ce kaf ƴan matan ƴan ɗariƙa wannan masu rawan ne. To a cikin rawan nan ya hango ta, ta burge shi, ya rikice sai da ya aure ta. Ko kuma a'a, saboda tsabagen zalunci ne da ƙiyayye ƴan ɗariƙa, da ya tashi ya san da wa'incan ɗin, ya san da irin su Buntalan, ya san da irin su wance, ya san da irin su, sai kawai sai ya kau da kai, sai ya ɗebo wannan ya ce haka duk ƴan ɗariƙa suke. Wannan fa duk tambayoyi ne a gare ka, kai abokin Duna. Eh, tambayoyi ne a gare ka, saboda haka muna buƙatar amsa. Kuma wai daman yanzu idan musulmi ya laifi, duk musulmai haka suke dama? Yanzu sai aka samu wani musulmi yana shan giya, yanzu dukkan musulmai yan giya ne? Eh, musulunci ne ya ce ya sha giya? Musulmi ba haka suke ba, kuma musulunci bai ce ya sha giya ba, amma kuma ya je ya sha, saboda haka shi ya sha. Saboda haka a cikin yan dariƙa ma akwai wanda suke abin da ba daidai ba, dariƙa ba ta ce su yi haka ba. Saboda haka wannan abun su ya shafa, wannan abun su ya shafa. Amma an kuɗin gora kai, to mu tafi a kuɗin gora, amma fito mana da wa'annan. Yanzu mata da suke aikin banza kuma sunansu musulmai, duk musulmi ne, musulunci ne ya sa su yi wannan abu? To in aka tashi zalunci kuma sai a ce duk haka musulmai suke? Eh, yawwa. Saboda haka lokacin da shi ya ganta ya ce yana santa, muna rantsewa da Allah ba a wannan kan titin tana rawa ya ganta ba, ba a nan ya ganta ba. Kenan ba haka duk 'yan matan suke ba, wasu ne. To ya aka yi ka haɗe? A to kuma duk wanda ya san malam a maganganunsa ya san wannan abin ya ƙasa yake. Har wani lokacin 'yan uwan mu Tijjana suna ganin yana da matsawa. Duk wanda ya san malam ya san yaƙi yake da wannan abin. A wajen maulidi idan za a yi karatu, yadda muka taso tun muna ƙananu muna gani a wajen malam, idan aka kira yarinya za ta yi karatu, to in ta hau mambari ko ta tashi tsaye sai ce ta zauna. Ko daga nesa ya hango ta zai ce a je a ce ya ce ta zauna. In namiji ne shi kuma a ce tashi tsaye, shi da gwagwarmaya ake so a koya masa, amma ita ta yi ƙasa ƙasa.
Wannan haka muka gani. To amma yau ga wani abokin Duna ya zo ya lankwasa masa zancensa. To mu yanzu 'yan zamani ne, mu yanzu 'yan zamani ne. Kuma ku sani, karnukan Wahabiya, ku sani akwai wani abu da ba ku gane ba. Iyayenku da malamanku wa'incan, lokacin da suke wa kakanninmu da shehunanmu wulaƙanci, su ba su da abin da za a zaga. Ai an gane, ba su da abin da za a zaga. Sannan su wa'incan suna da haƙuri. To yanzu su wa'incan iyayen naku da malaman naku da suka yi wancan rashin mutuncin, to yanzu sun fara girma, sun haihu, sun haife ku. Saboda haka in kuka taɓa namu, da kuma su zamu mutu ubansu kawai, ba wani sassauci. Wallahi, wallahi tallahi sai na janyo shi na tika shi da ƙasa. Shine ko maganar. Saboda haka kuna da abin zagi, in kuka zaga mana namu, za mu zagan muku naku. In kuka yi karatu, mu muku karatu. Daidai da daidai za mu dinga yi. Ba za ka zo kai min rashin mutunci sannan kuma in zo ina biya maka nasi ba, sai dai naushi, wallahi dai naushi. Idan kuma karatu kai, sai in zo ni ma an yi karatu. Amma in wulakanci kai, wallahi kala shi zan yi. Shine magana kawai. Saboda haka kuna da abin zagi, sai kun ba a hankali. Yawwa, sai kun bi a hankali. Yawwa, saboda haka Sayyidi Bashir ya je ya karɓo masa auren. Shi kuma ubanta da ya ga Sayyidi Bashir kawai sai ya tafi akan ai Sayyidi Bashir ba zai kawo masa abin da ba daidai ba, ya bayar. To ga abin da aka haifar yanzu. To ko iya abin da ya faru akan Iduna dan gidan Iro ya cancanta mu ƙara yi wa juna, saboda gobe zai dinga zagin ka, kuma tana gidansa. Tun tana ba ta jin daɗi har ta haƙura ta dawo ta saba. Abin da zai faru kenan. Yawwa, to sai to wannan shine sako ga abokin Duna. Wannan saƙon fa ba na Duna ba ne, na abokin Duna ne, ba Duna muke baiwa wannan saƙon ba, na abokinsa ne. To sai a ƙarshe kuma sai na ga shi Duna wai sun haɗu da abokin nasa, wai suna yi mana gorin gari. Na ce kai jama'a, wato malam ya zama ciwon ido kenan, an rasa mata inda za a taɓa shi, kuma yanzu Aujara ake zagi. Wai za su je Aujara, ko za su ci kifi, ko za su yi waye, ko za su yi waye, dan saka dan ko sakan 5 ne haka.
Saboda tarayyar da take da shi.
Yanzu idan Aujara sai gayyace ka Aujara ima ya ce ka zo gidansa, za ku ci kifi ku sha shayi.
A ba zan je ba, ba zan je ba. Sai dai idan zan je ne dan ne masa nasiha kuma na faɗakar da
Aka ci gidan Kaduna.
Amma kawai zan je Dan a ganni da shi, a ga cewa eh, wa'annan ai suna tare kaza da kaza, ai ba zai yi ba, saboda sai a zata ina kan mummunan aqida.
Bari in danke ka.
Allah ya kiyaye.
Amin shi, Allah ya tsare mu.
To in ba a ganka da shi ba dai, an ga babanka da shi, ko mun karanta zancen ubanka a kansa. Har yanzu ka tafi ABC, ABCQS, ka shiga staff room, har yanzu za ka ga hoton ubanka da shi, kuma duniya ta tabbatar ubanka ya fi ka. Abu na farko kenan. Sannan wato tun da an rasa abin zagi, yanzu an dawo kan gari. To yanzu mutum a garin Kano har ya yi wani gorin gari. To shikenan, mu tafi garinmu Aujara. Eh, ba ma kin garinmu, mu yan Aujara ne, Al'aujari. Haka shi Ibrahim ma ya ambaci kakanmu cewa waja abnu Abdullahi al-Aujariyu Muhammadul Muallimu Zakiyu. Wannan baitin shi Ibrahim ne akan kakanmu. Shi ma shehu ya san mu yan Aujara ne, eh, garin kakanninmu ne. Amma fa inda aka haifi malam, a Taura aka haife shi. Yau ka duba kusan malaman ku ya faɗa, ya gaya wa duniya, a Taura aka haife shi, ƙasar Ringin, kuma a lokacin Kano ce. Dan ni ɗin nan na girmi Jigawa. Ni ɗin nan bayan haihuwa ta aka raba Jigawa da Kano. Yau saboda haka to mu tafi, mu yan Aujaran ne, daga nan Kano zuwa Wajaran gaba ɗaya kilomita ƙasa da 100 ne. To amma kun manta ne a nan Kano muna da kwatagwalla arnan Togo? Kun manta muna da kwatagwalla arnan Togo? Kun manta? To kowa ya koma garin sa mana. Kuma ba muna da Professor Hashim ba? Wata daban? Wata daban, kun san waye Professor Hashim? A'a, ai wani ne ya zama professor amma da kwalin ƙarya. Eh, amma sai an yi min wani laifin zan dago nan. Wani ne ya zama professor amma da kwalin ƙarya.
Akwai wani kwali wanda akan kwalin Hashim ne, Hashim Umar Rijiyar Lemo. Sai aka yi wata ƙumbiya ƙumbiya. Wannan sai wani lokaci, sai wani zancen ya taso za a buɗe nan. Amma dai akwai Profesa Hashim, mun san da shi. Ba a san takaru ba ne? Gandun ƙarya. A nan garin yake shi, ya aka kun manta garinsu ne? Kun manta garinsu? Sannan wancan ɗan Dauran wanda shine allon rantsuwarku. Eh, amma kun san shi ma ai ba ɗan Kano ba ne. Kun san ai ba ɗan Kano ba ne. A'a, to karuwar Kwandila ai kun san ba ya Kano bace. Ai kun san Taskare, ai kun san ba ɗan Kano ba ne. To duk manta aka yi da wannan ne, iya Aujara ce ta tsaya a nan saboda ɗan Aujaran ya addabe ku, kun rasa yadda za ku yi. Gashi kullum zai fara magana sai ya ce hasbunallahu. Gashi ya zo ya ga handan mana, duk in za mu yi sai mun nemi tsari, ku ta surfo zagi ba ma ji. To sai mun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil muke fara, sai ta Allah. Wallahi sai kun haƙura, sai ta Allah ta yi. Wai duk suka manta da wannan, wai suka tafi wai za su yi mana gorin gari. Kuma abin mamaki, wai kun san da wa za a yi gorin garin? Da Banife. Wai Banife ne wai zai wa ɗan Aujara wai gorin gari. Banife ba, Banife wanda su abin da aka san su da shi, abin da aka san su da shi tallan man kaɗanya da karan mota, shi ne aikin su fa, da zama a tasha. Shi ne aikin Banife fa. Wai amma wai Banife ne wai yake wa ɗan Aujar gorin gari. A to, ka ci gaba, zan buɗe wani shafin. Eh, in ka ci gaba zan buɗe wani shafin, za ka san an fi ka iya rashin mutunci, na rantsi da Allah. Yawwa, saboda haka a nan iya wannan zan baka. Yawwa, iya wannan saƙon zan baka a nan. Sannan ina ƙara tuni, wai a canja sunan nan kuwa? Wancan zaman ai mun ba shi karatu, an canja? Har yanzu Abul Wafa ɗin ne? Kash, matsala ta da wanda baya riƙe karatu kenan. Bai je kuma an ba shi yawun budurwar ba ko? Da ya sha yawun budurwar, da tuni ya canja Abul Wafa ɗin, da tuni ya koma wani suna. To har yanzu muna nan muna jiran canja suna, tunda sunan mushriki aka saka maka. Yawwa, za mu tsaya a nan, sai kuma wani lokacin, saboda dare yayi, za mu saurara. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ba mu sabati akan ƙaunar manzon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara daidaita diga-diginmu akan kaɗaita Allah. Allah ya mana wannan alfarmar shugabanmu Annabi Muhammad. Allah ka ba mu taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.